To masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya ne yau 13 ga watan Muharram shekarar 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumba shekarar 2000, wato shekarar 2002 miladiya, 2020 miladiya. Kai, an sake wannan. Masu kallon mu, za ku kalli labaran mujallar Matashiya ne yau 13 ga watan Muharram shekarar 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumba shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. Al'ummar ƙauyen Sabon Garin Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina sun tarwatsa tawagar wasu 'yan bindiga da suka kai musu hari a yankin a ranar Talata. Rahotanni daga Katsina sun bayyana cewa 'yan bindigar masu tarin yawa a kan babura sun tunkari ƙauyen da misalin ƙarfe 12:30 na ranar Talatan, inda suka yi awon gaba da dabbobinsu da kayan abinci da abubuwa masu muhimmanci na jama'ar ƙauyen. Amma kuma bayan da 'yan bindigar suka sakankance cewa sun yi nasara, matasan sun yi jarumta inda suka zagaye gonaki tare da dazuzzukan da ke kusa da su. Rahotanni sun bayyana cewa matasan sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar tare da ƙwato dabbobinsu da suka sace. Sai dai kuma 'yan bindigar sun kashe ɗaya daga cikin mazauna ƙauyen tare da raunata wani wanda a halin yanzu yake gadon asibiti inda ake kula da lafiyar shi. A wani labarin kuma, rundunar dakarun sojin Najeriya Operation Sahel Sanity sun kashe 'yan bindigar biyu, sun damƙe kuma mutane 12 da ke ciki tare da ceto wasu jama'a masu yawa wanda aka yi garkuwa da su a jihohin Katsina da Zamfara a makon da ya gabata. Wannan na ƙunshe ne a wata takarda da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaro Brigadier Janar Bernard Onyeuko ya fitar a ranar Litinin. Onyeuko ya ce a ranar 28 ga watan Agustan shekarar 2020 dakarun sojin Najeriya da ke Maru sun kai wasu da ake zargin 'yan bindiga ne samame yayin da suke ƙoƙarin shiga ƙauyen Gobirawa. Dakarun sun yi nasarar ne tare da taimakon 'yan sa kai sun hana 'yan bindigar shiga ƙauyen. A yayin samamen, dakarun sun yi musayar wuta da 'yan bindigar inda suka kashe biyu daga ciki, amma wasu sun tsere da miyagun raunuka. Mahara ɗauke da makamai sun datse titin da ya ratsa daga dajin Falgore da ke ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano, inda suka yi garkuwa da wasu matafiya uku. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa wani da abin ya auku a gabansa ya bayyana cewa cikin waɗanda suka ji rauni a wannan harin har da shugaban hukumar Hisba na ƙaramar hukumar Doguwa, Muktar Abdulmuminu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni jami'an 'yan sanda sun fantsama domin farauto masu garkuwar da mutane da ke yankin na dajin Falgore. To a nan kuma gwamnatin jihar Kogi ta bayyana cewa za ta buɗe makarantun jihar ranar 14 ga watan Satumba. Kwamishinan ilimin jihar Wemi Johnson ne ya sanar da hakan a garin Lokoja a ranar Talata. Kwamishinan ya ce gwamnan jihar Yahaya Bello da kansa ya tsaida ranar komawa makarantar. Johnson ya ce gwamnati za ta canza tsarin darussan da ake koyar da ɗalibai a makarantun jihar saboda canjin da aka samu. Ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a fannin ilimi, iyaye da sauran mutane da su haɗa hannu da gwamnati domin ganin an karantar da yara yadda ya kamata da kuma samar musu da kariya daga kamuwa da cutar corona da ma wasu cututtuka. To masu kallon mu, kada ku shafa kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a labaran da muke wallafawa a shafinmu na intanet da sunan matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryenmu akan lambar waya 08096399266. Za kuma ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan daƙile yaɗuwar corona, Boss Mustapha, ya gargaɗi gwamnoni da ke sanar da ranakun buɗe makarantu a jihohinsu cewa su bi a hankali tukunna kan batun buɗe makarantun. Mustapha ya ce har yanzu wannan annoba na nan kuma tana ci gaba da addabar mutanen duniya. Ganin cewa ana samun ƙarancin waɗanda suka kamu yanzu bai kamata, wato bai zama dalili ba na kuma banzatar da ƙoƙarin da aka yi na baya ta hanyar saka rayukan yara cikin haɗari. Ko a ƙasashe irin su Jamus da suka buɗe makarantunsu a wasu yankuna duk sun faɗa cikin tashin hankali domin annobar ta dawo musu, inda suka sake rufe makarantun.
Mustapha ya ce ba Jamus kawai ba, har da wasu ƙasashen nahiyar Turai su ma sun sake dawo da dokar hana walwala saboda a daƙile yaɗuwar cutar a dalilin buɗe makarantun da aka yi. A cewarsa, ya kamata a yi haƙuri har zuwa gwamnatin tarayya ta bayyana lokacin buɗe makarantun bayan ta shirya tsaf, ya fi maimako a ce wasu gwamnoni na gaggawar buɗe makarantu a jihohinsu. Da ƙetare kuma, wata mata mai shekaru 26 mai suna Rutendo Machena ta mutu a yayin da ake mata wankan tsarki na shiga addinin Kirista a kogin Manyame da ke ƙasar Zimbabwe. An bayyana cewa aljanun ruwa ne suka shiga jikin Rutendo, inda ta haukace ta faɗa tsakiyar ruwan inda Fasto Isaac Manyema yake yi wa maza da mata wankan tsarki ga wanda suka shiga addinin Kiristanci. An dai rawaito cewa mutanen da ke tare da ita sun gano cewa aljanun ruwan sun ja ta ne cikin ruwan da ƙarfin tsiya, suka kuma ba su wanda kuma ba su da ikon ceto ta. Fasto Manyamba ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce Machena ta fi ƙarfin shi, kuma ya tabbatar da aljanun ruwa ne suka shiga jikinta. A nan ma wata kotu za ta yanke wa wani jarumi da yake yin fim ɗin batsa hukuncin shekaru 20 da wato hukuncin shekaru 250 a gidan yari. Kotu ta kama jarumin da laifin yi wa mata da yawa fyaɗe, ciki kuwa har da yara ƙanana. Jarumin mai suna Ronald Jeremy dama can ya jima a gidan yari, inda aka buƙaci ya biya belin dala miliyan 6.5. Kazalika kotun ta tuhumi jarumin Ronald Jeremy da laifuka guda 20 da suke da haɗi da cin zarafin mata 12 da kuma yarinya ƙarama da aka gano tun a shekarar 2004. Mutumin wanda yake da shekaru 67 an kama shi da laifuka a watan Yuni da suka haɗa da fyaɗe guda uku, wanda ya amsa laifukan nasa. A ranar Litinin ne 31 ga watan Agusta aka sake gano wasu laifuka guda 20 da Jeremy ya aikata, inda aka bayyana cewa ya yi wa mata 13 fyaɗe tun a shekarar 2004. An buƙaci Jeremy ya dawo kotu a cikin watan Oktoba. Wato watan Oktoba. Hukuncin laifukan da ake zargin Jeremy da su, za a yanke masa hukuncin shekaru 250 a gidan yari muddin aka tabbatar da laifukan nasa. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga da ke ƙasar Sipaniya ta haifar da cikas ga aniyar kyaftin ɗin Barcelona Lionel Messi da ya sha alwashin rabuwa da ƙungiyar bayan da hukumar ta La Liga ta yanke hukuncin cewa dole gwarzon ɗan wasa ko kuma ƙungiyar da zai koma su biya Barcelona Euro miliyan 700 kafin samun damar rabuwa da ƙungiyar. A makon jiya Messi ya shaida hukumar ƙwallon ƙafa ta Barcelona aniyarsa ta sauya sheƙa ta hanyar kawo ƙarshen yarjejeniyarsa da ita. Yayin gabatar da buƙatar, Messi ya ce zai yi amfani da sashen dokar da ke cikin yarjejeniyarsa da Barcelona da ya ba shi damar komawa wata ƙungiya a matsayin ɗan wasa mai zaman kansa a ƙarshen kowace kakar wasa. Sai dai Barcelona ta ce tun cikin watan Yulin da ya gabata wa'adin damar da Messi ke da ita ta ƙare, yayin da su kuma lauyoyin kyaftin ɗin suka buƙaci masa adalci cewar kakar wasa ta bana ta zarce watan Yulin da aka tsara za ta ƙare saboda cutar corona. Ana tsaka da wannan takaddama ce hukumar ta La Liga ta marawa Barcelona baya kan dambarwar da ta kunno kai tsakanin Barcelona da Messi, inda ta ce dole Messi ya biya ta zunzurutun kuɗi euro miliyan 700 a matsayin kuɗin da zai bata na barin ƙungiyar. To da labarin muka ƙarshen labarin, madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Bashir Muhammad da ya tallafa don ganin labarai zo gare ku, dukkanin ƙarshen jagoranci Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad ya sani na karanto labaran da ke cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.